Inuwar ta bayyana kamar mutum amma ba mutum ba, ta ce, "Shekaru 200 kenan muna jiran wanda zai buɗe wannan ƙunshi. Abin da muka ɓoye a ciki shine saƙon ƙarshe na waɗanda suka mutu a wannan makaranta lokacin gobarar da aka manta da ita." Yarinya ta girgiza kai tana cewa, "Ni fa ɗaliba ce kawai, ban san komai ba." Sai inuwar ta ce, "Idan kina son tsira, sai kin bayyana gaskiyar abin da ya faru da makarantar nan. Idan ba haka ba, za mu ci gaba da bibiyar ki." Da safe yarinya ta buɗe tarihin makarantar a ɗakin malamai, ta gano cewa shekaru da dama da suka wuce an rufe labarin gobara da ta kashe ɗalibai saboda ɓoye laifin wani babban mutum a garin. Ƙunshin da ta samu shi ne ƙwaƙwalwar waɗanda suka mutu suna neman adalci. Yarinya ta ɗauki alƙawarin za ta bayyana labarin, za ta rubuta littafi don duniya ta san gaskiya. Daga wannan rana, muryoyin da take ji suka daina, amma duk lokacin da ta shiga ɗakin karatu, tana jin kamar ana yi mata addu'a. A haka dai ta zama cikakkiyar marubuciya. Bayan ta bankaɗo wannan sirrin, ta ci gaba da labarai na gaskiya da kuma ƙirƙirarru. Tasirin marubuci: tabbas alƙalami ya fi takobi.